أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Masu kallonmu da sauraronmu cikin wannan shiri mai albarka a wannan tasha mai albarka na Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka na Domin Iyali. 'Yan uwa mata, sannunmu da ƙara jajircewarmu da ƙara haɓaka mu da ƙoƙarinmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana albarka a cikin nutsuwanmu da gidajenmu. In ba mu manta ba, wancan mako mun tsaya ne dai a kan tausayi da 'ya mace take nunawa, kuma muka ce ko ba komi a yau dole ki gane jiya fa ba yau ba ne. To wai duniya dama sauyawa take yi. Ko dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadumu ala halin wahid. A yanzu ma wasu ga wasu tana nan musu, amma kowa masu shi ɗin akwai matsaloli. Kowa matsalar kansa ya sani, kuma matsalar gidansa ya sani, ko na ahalinsa ya sani. Amma a matsayinmu na 'yan uwa mata, mu ne wa'inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mazajenmu za su yi alfahari da mu a kuma kowane irin kunci, kuma a kowane irin yanayi, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce baya ɗora ma rai sai abin da za ta iya. To kenan in dai har Allah ya san za mu iya, wallahi Allah ba zai bari haka kawai don mu cutu ba. Da haka kenan ya san za mu iya, za mu iya jajircewa, za mu iya duk rayuwar da ake da buƙata, da haƙuri da tagomashi da kwantar musu da hankali da rarrashin su ɗin. Mace za ki iya komai. Wal iyazu billah. Idan mun ce iyazu billah, muna nufin akwai wasu matayen da su ba kamammu ba ne, kuma sukan kwantar da hankalin mazajen da suka je gurinsu. Ke kin bar naki baki iya kwantar mishi da hankali ba. Idan ya je kama wani shashancin kuma, wata kuma tana Allah Allah ne. Wallahi wasu ko da ma ba wai da fasikanci ba, kawai ya je ya samu maganganu masu gamsarwa daga wasu matan daban. Duk da cewa akwai nau'in mazaje kala-kala, 'yan uwa, kuma daga cikinsu akwai irin namiji wanda ake kiransa mai budurwan zuciya. Ke in baki iya magana ba, yana tuhumanki ma da magana ma baki iya ba. Magana ke ce za ki koya ma kanki, ya ke yar uwa. Babu wanda aka haife shi da iya kowane abu a duniyan nan, babu shi. Kowa haka ya zo duniyan nan ya same ta tantagaryensa ya zo, bai zo da komai ba. Tunda kika ga hatta cibiya sai da aka yanke aka raba shi da jikin mahaifiyansa, tsiraransa ya zo, komi a nan ya koya. To ke me yasa wasu ana magana, ni wallahi haka magana na yake, ni wallahi ba zan canza ba? Ba za ki canza ba kuma? Akan me yasa ba za ki canza ba? In kin ce ba za ki canza ba, to girman kai ya shigo. Kamar yadda dama mutum mai yawan jayayya ko musu, to girman kai ne cikin abu biyu, kin san shi kuwa izari ne na Allah.
Duk wanda ya ƙoƙarin fisge ma Allah izarinsa, to ya shiga faɗa ne da Allah. Saboda haka ya ke ‘yar uwa, ki san cewa kowane abu za ki iya canza, tunda Allah ne ya ce bai baki ba sai gwargwadon abin da za ki iya. Tabbas da ya baki miji, ya san wani iri ya baki, ya san za ki iya lankwasa shi, ya san za ki iya rarrashinsa, ya san za ki iya biyar da shi duk abin da ake da buƙata, ke za ki iya gamsarwa. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa mace kamar yaro ne take ɗaukan ɗanta a kan cinyanta, to haka za ta iya tasirifin mijinta. Idan har za ki iya wannan, ya ƙi ci ya ƙi sha ɗanki, ki raɓa shi a gadon baya, ki raɓa shi a kafaɗa, ki goye shi, ki sa shi a cinya, ki kifa shi a cinya, ki yi kaza, ki yi kaza, ko ina kina tattaɓawa a jikinsa domin ki gano menene matsalarsa. Kuma baki da kwanciyar hankali har sai lokacin da hankalinsa ya kwanta. Kuma baki iya cin wani abu har sai lokacin da shi ya ci wani abu a cikinsa ko ya samu sa'idan barci. Tukunna a nan ne duk za ki iya samu. Me yasa ba za ki yi akan mijinki wanda shi ne silan samun 'ya'yan da kika samu? Saboda haka shi yasa ɗazu na ce butulci ba wai ba za ki yi ba ne, butulcewa ne muke yi da ni'iman da Allah ya mana. Kullum ina tunasar da mu ni'ima, saboda wa in ta'uddu ni'imatallahi la tuhsuha. In muka ce za mu ƙirga ni'iman da Allah ya mana, to fa ba za mu iya ƙidaye su gaba ɗaya ba, sai dai mu yi wanda muka yi, mu bar wanda kuma bai samu fitowa ba. Amma ke kin sani ni'imomin da Allah ya miki suna da yawa. Ko a wancan satin na faffaɗa wasu daga ciki. Menene ka ba wa Allah, meye ka yi? Amma kuma sai ki zama butulci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata su ne da yawanmu a cikin gidan wutan jahannama, Allah ya tsare mu. Muna da yawa a cikin gidan wuta, wal iyazu billah. Wata rana muna darasi, wata ta ce wai Allah na tuba, ba dan dai kar a ce sabo ba, ai da in ce da annabin zai dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai da da yawa yanzu su ma mazan yan wuta ne. Shi da Allah ya masa shaida, la yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Kuma Allah ya sanar da shi abin da zai faru da komi da komi har ya zuwa ƙarshen duniya. Ita ƙur'ani tana tafiya ne da irin yadda lokacin da aka saukar da ita wa Annabi har ya zuwa ƙarshen wa'inda za su zuwa ƙarshen ƙarshe. Kenan kuskuren na Allah ne, wal iyazu billah, da kike ce in Annabi da zai dawo zai ga abu. Wannan kuskure ne mai girma. To ke kenan ya gwada kenan ba za ki himman gyara naki ba. Za ki tsaya ne kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Me ya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa? Ki wayi gari kina cikin wa'yancan ɗubgaggun shiriritan naki da fahimtanki mummunan fahimta, sai kuma wuf Allah ya wuf da ke zuwa lahira. Menene za ki je ki ce wa Allah? Yanzu za ki isa gabansa kenan, kina da bakin da za ki yi wani bayani? Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, tabbas kazan zai faru. Kuma haka ya faɗa cewa mu ne da yawan mu 'yan wuta, mata suna da yawa a cikin wuta. Kuma wallahi sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, mata sahabbai ba su yi shiru ba. Sun tambaya mana, amin ƙillatina ya Rasulallah, saboda ƙarancinmu ne ko kuma ƙarancin waɗanda suka yi imani da Allah ne ya sa muka zama muna da yawa a wutan? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda waɗannan ɗabi'u guda biyu, yakthuruna la'ana wa yakfuruna al'ashir, ko yakfuruna al'ashira wa yakthuruna la'ana. Kafircewa abokan zama.
Ba kafirci na kafirci ka bar musulunci ba. Butulci shine hadisin yake nufi, butulce ma abokin zama. Butulci kuma yanzu a cikinsa muke. Saboda ko ba komi, kamar yadda na faɗa, menene butulci? Allah ya miki ni'ima ya baki, yayin da wasu suke fatar Allah ya basu. Ta yi ma kika samu bawan Allah yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen kiyaye hamsu salawat, kuma hamsu salawat ɗin ma a cikin jam'i yake yi. Zai yi komi in dai ba wai ya saba wa Allah ba, yana iya bakin ƙoƙarinsa. Amma hakan kina ga kawai ƙaddara ne yasa kika aure shi, saboda ke ba shi ne jin daɗin rayuwarki ba, ba shi ne abin da kike so a samu ba. Kuma kika kasa kwantar masa da hankali, kina gwada cewa duk abin da yake fa ba ƙoƙari yake yi ba. To wannan shi yasa da yawa daga cikin mata ka buɗi baki ka ce baka taɓa ganin wani alkhairi ba. Shi yasa a wancan darasinmu na baya na ce mu ɗin masu aljifai biyu ne. Ɗayan mukan sa shi ne mu zuge idan aka mana sharurruka ko aka mana ba daidai ba. Ba mutumin da yake daidai sai Allah. Kuma mun tabbatar da cewa kin yadda mijinki ba annabin Allah ba ne, bare ya zama ma'asumi. Zai iya yin kuskure, zai iya yin daidai. Idan ya yi kuskure sai ki kalli ɓangaren daidai ɗinsa, nawa ya miki daidai kuma me kika taɓa cewa a kansu? Idan ya yi kuskure sai ki kalli ɓangaren daidai ɗinsa, wani irin godiya kika yi a lokacin da da shi aka baki? Idan ya yi kuskure sai ki kalli ɓangaren daidai ɗinsa, to menene na yi daɗin wa Allah har ya bani irin wa'incan abubuwan da ya min ɗin? Kin ga duk baka tunanin wannan. Yayin da ka samu daidai kawai ka kan fantama ne, sai ka ga kaman wayanka ko dabaranka su ne suka baka, ko ƙoƙarin mijinka ne kawai ya kawo. Kuma a nan ma ba ka yin abin da iyayenmu suke yi, ka yaba, ka gode, ka kambama, ka sa albarka a ciki ko ɗaya. Ko yanzu ka zo ba ki da lafiya aka kawo miki, ya je kika ce kanki na ciwo, ya je ya siyo paracetamol ya kawo, ya ce to tashi ki sha, karɓa kawai da ki ki sha. Yana ce ya jikin, kina ce dai ga nan dai da sauƙi, sannu ki ce sai ki koma ki kwanta, ba na gode ba Allah ya saka da alkhairi. Amma ke in kika kawo biskit kika ba wa ɗanki, da kanki kike cewa me kace? Sai ya ce na gode Allah ya saka. To ke ma baki yi wa, kina tsammanin 'ya'yanki za su yi miki haka? Duk wanda bai gode ma kaɗan ba, wallahi ba zai gode wa mai yawa ba, ko an ba shi fan taɓa sama. Saboda haka ya ke ‘yar uwa, ki sani cewa wannan rashin godiya shine abin da ya kai da yawanmu cikin wutan jahannama. Allah ya sauwaƙe. Ka kasa gode, to baka gode ma wanda ya kawo maka ba, ina dama za ka iya gode wa Allah da ya maka? Baka tuna wanda na kusa wanda ya yi sanadiyansa, sanadinsa ne ai Allah ya baka da sanadin wani ne, to kai baka gode ma wancan ba, ina ne za ka iya godiya? Ki yi godiya wa Allah ta ina ne za ki iya? Kin ga ba za ki iya ba. Sai ki manta da abubuwan da suke kusa da ke, kuma kina hangen na nesa. Su wane su suke jin daɗi, su wance su suke fantamawa, su wance su suke yin kaza, su suke kaza, mukan dai kamar rakiya muka yiwo. Duk wannan a kunnen mai rahama kike faɗa, kuma yana ji yana kallo. Ta yaya Allah zai sa miki albarka a cikin abun? Ta yaya za ki samu abin da kike fata? Ta yaya za ki samu ‘ya'ya na gari? Duk da an ce la'in shakartum la'azidannakum, to mu ba mu yi godiyan ba, babu godiyan da kake yi. Ki tsine ma abinci, ki tsine ma dabbobinki, ki tsine hatta kayan da kike sawa, tsine masa kike yi komai.
To ɗa ne da ki kasa tsine masa? Ai bakin ki in ya saba da tsine tsine kan wallahi kin tsine har waɗan ma. Sai lokacin da ya zo kuma ya yi hankali, hankalin ki ya koma kansa ya zama mutum, sai kuma ki ga bai zama miki mutumin kirki ba, bakin ki ne ya ɓata shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku guji addu'o'i in ba na alkhairi ba akan 'ya'yanku, domin kar ku yi musadafa da amin ɗin mala'iku. Yayin da suka ce amin, to fa magana ya ƙare. Ta yaya za ki zo ki kankara wannan? Ƙila ma kin faɗa hankalinki ma baya jikinki, ko ta kai ma ba za ki koma ba, sai in ɗa ya zo yana abu tukunna, daga ƙarshe ki fara tunanin in ma an tunasar da ki, anya kuwa ba kaza ba kaza ba ne. To ga yawan kuma la'anta, ga rashin godiya, ɗabi'u biyu, ga yawan la'ana. Wannan su ne fa suka kai mu gidan wuta. Tsinannen shinkafa, tsinannen tsina, tsinannen kaza, tsinannen kaza. ‘Ya'yan ma a zage su, kowa ma a zage shi. Shi ma mai gidan duka sahu ɗaya ne. Ki sa an nukufarci a ranki, ki jajirce, ki jajirce. Kin san Allah, kin san ma'aiki Rasulullah, amma wallahi ba abin da ya dame ki. Kaman wallahi ko a gilanki ana ce miki kaza fa karki kaza, ko ya ce miki haba wance, haba, ka gani, ka gani, ka gani, ka fita a cikin hidima na. Idan ya fita a cikin hidiman ki, waye dai shiga cikin hidima? Hidiman nan da dai ce yanzu ya ce ki tafi gidanku, wallahi ya ishe ki tashin hankali. Ki tafi gidanku kawai ya ce. Amma da yake shedan yana mana zinga, in kin je gidanku ma me kaza kaza, ki tafi din. Ke ma da kike nace masa kike kasa fitan ma, shi yasa ya samu bakin kaza yake miki kaza. Wayyo yan uwa, wallahi ko ba komi ka zama kamar yadda na faɗa a cikin suturan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tun da nan ɗin ba kabarinka ba ne a yanzu tukunna, kana cikin gidan mijinka ne, tun da an ce sutura guda biyu. To yanzu ba ma kabari, maimakon mu yi ƙoƙari mu samu wasu abubuwan da za su amfanar da mu domin mu amfana a rayuwar kabarin, sai mu manta da shi kuma. Don haka butulci wani abu ne wanda yake kai mu da yawa daga cikin mu wutan jahannama. Ya ku yan uwa masu daraja, wa'anda Allah yake sa mazaje su yi alfahari da mu, to sai fa mun daure. Aikin nan ba ƙaramin aiki ba ne, muna ganin sa kaman kaɗan ne, wallahi ba kaɗan ba ne, aiki ne mai yawa, saboda Iblis ya ja daga. Mu ma kuma muna da ƙananan iblisai na mutane da aljanu da suke kawo mana da zuciyarka da kowa ma suna kawo maka agaji. Don girman Allah mu yi ƙoƙari mu sa wa kanmu sawaba. Wayannan abokan zama da Allah ya bamu, mu tuna cewa mu ne linzamin rayuwansu. In babu su babu mu, in babu mu babu su. Kamar yadda Annabi ne ya faɗa cewa mu suturansu ne, su ma suturanmu ne, ba za mu rayu ba sai da su, su ma kuma ba za su iya rayuwa ba har sai da mu. Mu ne iyayen 'ya'yansu, mu ne kuma tarbiyyan su yake hannun mu gaba ɗaya. Shi yasa Annabi ya ce mace mai kiwo ne a cikin gidan mijinta, kuma za a tambaye ta menene kika shirya wanda za a je a miki tambayoyi. Tambayoyin da yake kan mu fa yana da yawa. Ƙila shi in ya je ya ba da abincinsa ya yi kaza, komi yana yi. Wannan ha'incin da kike a cikin gida da tarbiyyar da kika koya ma yara mummuna, ya ce kar a fita, ke kuma ki aiki yaro ki ce fita. Ya ce kar a yi kaza, ke kuma ki ce musu ku rabu da shi. In muka bi naka za mu zauna ne? Dala ki je mun kaza, ki je ki dawo kafin ya dawo. Je mun ka yi kaza. Wa'annan ɗin duka su ba abin tambaya ba ne a gurinki. Mala'ikunki suna kallo kina koya ma 'ya'yanki mugayen tarbiyya, kuma kina saba umarnin Allah, kina saba umarnin manzon Allah, sannan kin saba umarnin mijinki. Saboda ai yardar Allah tana tare ne da yardar miji.
Shi yasa manzo Allah ya ce in kika yi sallolinki farillai, kika yi azuminki, kika yi kaza, kika yi wayanda suka zama farilla, to ko na filfilu ne daki wallahi sai da izininsa. Ashe yana da girman hakki a kanki. In dai har nafila da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka tafi lahira aka duba sallolinki ba su cika ba, Allah da kansa cikin rahamansa yakan ce ku duba baiwana tana da nafilfili, sai a cika mata. To nafilan ma Annabi ya ce ba a yadda ki ba idan ba da yardan shi mijinkin ba. Girman hakkin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi a kanki. Kar ki ɗauka cewa dan ke ce ta sallah mai sallan dare, ta yi shi yakan kwanta ya miƙe abinsa ya sha baccinsa har sai dab da asuba ya tashi ƙarfe 4 ko ƙarfe nawa, ke kuma tun ƙarfe in ya ga dama dai ce koma ki kwanta ba za ki sallan ba, kuma ya daidai. Sai ki ga wasu na fahimta wallahi ba yi son addini, yana so ya raba ni da addini na ne. Ko ke kina so ki raba kanki da addini ba? Ai cewa manzon Allah ya ce addini sauƙi ne, yusurun aka ce, kuma babu wanda zai tsananta ma kansa akan wannan addini sai ya rinjaye shi. Kin bar farilla ne kike zuwa yin nafilfili? Kin bar abubuwan da suke wajibai a kanki, kuma ga wajibin da aka ce karki karki ki bari ki kaza, duk abin da yake so matuƙar ba saban Allah ba ne hakkinsa a gidansa ki masa, amma duka kin ki. Kin je ke ne sadakar ruwa, ke ne sadakar ruwan sirki, ke ne ba da kyautan siga, ke ne waye ya gaya miki wa'annan din suna da wani tasiri in dai har baki na san ba? Waye ya ce miki wannan za su karɓu? To wanda kika yi su ma wa mijin dan Allah, kin tabbatar da cewa Allah ya karɓa ne? Ba mu da tabbas fa akan Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Mu dai muna da yaƙinin in dai mun tsarkake domin Allah muka yi, to insha Allah Allah ya karɓa. Saboda haka yar uwa, ki gane cewa rayuwar aure rayuwa ne na tsakanin mutum biyu, mutuntaka, rayuwa ne wanda ke ce a matsayinki na 'ya mace za ki taimaka ko meye namiji kike so ya zama, da haƙurinki da taimakonki shine zai dawo wannan irin kala. Amma in kika ce zuciya daki ko fushi daki, ke ai ba uwarsa ba ne da zaki tirsasa shi, dama ke ba uwarsa ba ne. Amma dai ki sani ya rabu da uwan, kuma yanzu yana da buƙatan wanda za ta nusar da shi, kuma ko kin nusar da shi ba dole ya karɓa ba. Kuma ba a ce miki dama ko Annabi bai faɗa mana ba ne, Allah da kansa ya ce wa Annabi lasta alaihim bi musaidir, ba akan dokan Allah ba ne? Kai fa ba mai tilastawa ne a kansu ba, ka gaya musu idan sun ɗauka fa ni'ima, wannan wa kansu suka yi, su kaɗai ne a ijaran abun, ladan abun zai amfane su. Saboda Allah ko ka bauta masa ko baka bauta masa ba, yana da masu bauta masa. Mu bayi namu ƙalilan ne cikin bigiran sammai da ƙasai, sammai bakwai ɗin nan. A cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu inda za ka sa bigiran yatsu huɗu face akwai mala'ika a gurin, ko dai yana sujada ko yana ruku'u ko kuma yana tsayuwan karatu. Haka suke tun da Allah ya halicce su. Saboda haka kai in baka bauta wa Allah ba, ɗan adam in bai bi Allah ba, bai rage Allah da komai ba. Da haka in kin yi wa kanki ne kike yi, kuma kanki ne za a miki ijara, kuma kin yarda akwai mutuwa, akwai kwanciyan kabari, akwai tashi zuwa filin hisabi, akwai siraɗi, sannan akwai aljanna ko wuta. Dukka wa'annan suna gaban mai rai, ta ko ta yaya kuma ta ko ta wani hali da su zo. To amma ka shirya wa kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi hisabi wa kanka tun ranar hisabi bai zo miki ba. Kar ki shagaltu wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya ba komi a cikinta sai dai yaudara kawai, ruɗu ne da yaudara.
Ki yi wancan a fantama wancan, a yi wannan, a yi wancan, a yi wannan. Ran da ajalin ki ya zo fa ke naki kiyaman ta zo miki. Saura abin da ya rage sai tambayoyin abin da kika yi. Ka je da kayanka, ka isa ga jikin kabari da kayanka, ka kalli kayanka, ka yi komi, ka yi mawa kanka, yar uwa. To don irin wannan ranakun, don irin wannan lokacin da bai zo ba, ba mu makara ba, akwai sauran lokaci. Da a ce yanzu muna cikin kabari ne, to kamar yadda Allah ya faɗa, babu wanda ya san muhimmancin lokaci sai mutum biyu: da wanda yake kwanciyan barza, domin ba lahira ake ba yanzu, duka babu wanda ya isa lahira, lahira za mu isa ne gaba ɗaya, da kuma wanda yanzu ne yake ƙoƙarin ransa ya bar jikinsa. Muna fatar Allah ya sa ranmu ya bar jikinmu cikin imani, kuma Allah ya tashe mu a cikin imani. Allah, duk abin da ba za mu iya ba dangane da 'yan uwanmu abokan zama, Allah ka sauwaƙe mana, su ma ka sauƙaƙe musu yadda za su yi rayuwa da mu, mu yi rayuwa cikin aminci har mu tashi zuwa ga aljanna da izinin Allah.